Shikenan, na yarda, zaka gani, cikin one week zan kawo maka su, ya faɗa cike da ƙwarin gwiwa. Wani ɗan murmushi mai sauti kaftin ya yi kafin ya ce, "Ok, in na sauka zan kai maka paper ɗin yarjejeniyarmu. Daga gobe kai zaka fara aiki cikin ofis ɗin nan a matsayin kaftin. Yanzu tashi ban waje." Ba musu Ashir ya miƙe yana murmushi. Kafin ma ya bar wajen kujerar kaftin ɗin ya ce mishi, "Amshi, kai wa Beijing robe ɗin nan, ba za ta amfane ni ba." Ba musu ya karɓi robe ɗin ya juya ya fice ofis ɗin yana murmushi. Kaftin kuma ya ci gaba da aikinsa. United Kingdom, London, Police Office and Crime na United Kingdom. A zaune Jimmy yake cikin ƙawataccen ofis ɗinsa yana faman latsa laptop ɗin da ke gabansa, yana aikinsa cikin kwanciyar hankali. Yana zaune ya jiyo wayarsa tana ringing. Hannu ya kai ya ɗauki wayar yana kallon screen ɗin, ya ga lambar ba ta yi kama da ta UK ba. Can sai ya saki wani ɗan ƙaramin murmushi, ya ɗauki kiran ya kai wayar a kunne yana faɗin, "Hi, sai yanzu kika samu kika kira ni?" A ɗaya ɓangaren muryar wata mace na jiyo tana faɗin, "I am sorry, wallahi sai yanzu na samu na gane lamarin garin. Ka san na jima rabona da Najeriya, wasu abubuwa duk sun sauya min, kuma kar ka manta undercover nake kenan, sai na yi creating personage ɗina. Na dai ji kullum kina da excuse ɗin kare kanki. Yanzu ya ake ciki? Aikinmu yana tafiya ne?" "Har yanzu ban shiga gidan ba, amma yanzu haka ina opposite ɗin gidan. Duk wani mai shiga da fita ina sane da shi. Sai kin yi fa a hankali, ba ƙaramin hatsari ne da su ba. Move guda zaki su gano ki, don kaifin basira ne da su. Ki yi tunanin mutanen da za su iya yin sata a China da UK, Europe zuwa Dubai, kuma su bar ƙasar ba tare da an kama su ba. Kin san ba ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da su ba." A hankali na jiyo ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Haka ne, zan kiyaye insha Allah. Kawai ka yarda da ni." "Na yarda da ke, that is why ma ke na tura a wannan mission ɗin. Duk wata information da kika samu, ko da suna ne, ki yi saurin faɗa min. Ke ma kin san in muka yi nasarar kama su ba ƙaramar girmamawa za mu samu ba." Wata ‘yar ƙaramar dariya ta yi kafin ta ce, "Kar ka damu, zan kiyaye komai, za ka yi alfahari da ni." Murmushi mai ɗan sauti ya yi kafin ya ce, "Ko da yaushe ina alfahari da ke a ofis ɗina. Ki kula da kanki, za mu yi waya daga baya. Ok, sai ka ji ni." Tana gama faɗar haka ya ji kawai ta tsinke kiran. Sauko wayar ya yi yana murmushi kafin ya ajiye ta gefe ya ci gaba da aikinsa. United States of America, Washington DC. Wani kyakkyawan matashi ne zaune cikin wani ƙayataccen ofis mai girman gaske, kai ka ce falon wani gidan ɗan sarki ne. Kujeru na hango cikin ofis ɗin, gashi komai na cikin ofis ɗin fari ne, ga haske da ke shigowa ta ko'ina saboda duk wajen gilas ne. Matashin kyakkyawa ne ajin farko, fari sol da shi, kamar ka taɓa jini ya fito, yana da sexy eyes farare ƙal kamar madara. Ƙwayar cikinsu kuma green ce mai kyau. Bayan waɗannan idanun green ba abun da ya bambanta shi da Captain da Abiram, suna kama sosai da sosai, da gani ɗan uwansu ne. Har wannan lallausan gashin nasu, sai dai shi wannan brown ne shi, kuma yana da ƙaƙƙarfar surar jiki kamar ɗan dambe. A shekaru zai kai 34 haka zuwa 35. Yana sanye da wasu suit farare da gani tsadaddu ne, don har wani shining suke yi kamar yanzu aka fiddo su daga cikin ledansu. Yana riƙe da waya a kunnensa, da alamu kira ne yake, amma leɓen shi sam ba su motsi. Can na hango wata kyakkyawar mage fara ƙal kwance saman ofis ɗinsa tana barci, da hannunsa guda yana shafa bayanta. A haka na ga ya motsa leɓɓansa a hankali kamar an yi mishi dole, da wata zazzaƙar sexy voice ɗinsa ya ce, "No, next week ne zan tafi. Ku tabbatar an yi wasu dukkan shirye-shirye da suka dace." Yana gama faɗar haka ya sauke wayar ya ajiye saman tebur ɗin. Naga ya saki wani ɗan ƙaramin murmushin gefen fuska, ya matso kusa da magen nan, ya kai bakinsa saitin kunnenta yana faɗin, "Snow, wake up, mu tafi gida." Wani ɗan ƙaramin kuka ta yi kafin ta miƙe tsaye tana miƙa, sannan ta duro daga saman tebur ɗin. Miƙewa tsaye shi ma ya yi, ya ɗauki wayoyinsa har wajen uku, kuma dukka tsadaddu.
Ya nufi hanyar fita ofis ɗin ya fice. A Najeriya, garin Jos, Tudun Wada, a zaune duk samarin gidan suke a falo, kowanne yana sanye da ƙananan kaya, sai Abram da ke sanye da short nika da singlet kaɗai. Ramadan da Abdul suna riƙe da wayoyinsu suna latsawa, Kaftin kuma da laptop saman cinyoyinsa yana latsawa. Abram da Ashir kuma suna game da TV. Can na hango wani saurayin da ban gani ba ɗazu da safe, yana zaune gefen Kaftin da laptop shi ma saman cinyarsa yana latsawa. Da alamun shi ne Talal, don yana kama da sauran samarin gidan, sai dai zai kai shekara 30 daidai. Suna zaune a haka Ma ta shigo falon da sallama, a tare suka amsa mata sallamar ta suna faɗin, "Welcome, ma." Murmushi mai ɗan sauti ta yi kafin ta ce, "Thanks, my beautiful babies, please ku ajiye wayoyinku, ina da surprise." Ba musu kowanne ya ajiye abin da yake yi suka juyo suna kallon ta. Abram kuwa har da miƙewa tsaye yana faɗin, "Wace irin surprise, ma?" Wani ɗan ƙaramin murmushi ta saki kafin ta juya ta kalli ƙofar tana faɗin, "My baby." Ta faɗa tana miƙa hannunta alamun wani take jiran ya shigo. Wani ɗan ƙaramin yaro ne ya shigo falon, yana sanye da wani jeans brown da t-shirt fara. A shekaru ba zai wuce 4 zuwa 5 ba. Yana da ɗan ƙananan idanu green colour. Yana kama da su Abram, har gashin kansa shi ma ya zubo mishi zuwa bayan ƙeya. Kai tsaye hannu Ma ya riƙo yana biyo bayanta. Da sauri Ashir ya miƙe, a tare shi da Abram suka nufi yaron nan suna murmushi. Ashir ya sa hannu ya ɗauke shi yana faɗin, "My baby, sai yau ka tuno da mu? Na yi kewarka sosai, ka sani ko?" Da harshen English yaron nan ya amsa mishi da cewa, "Na yi missing ɗin uncle ɗina." Wata ‘yar ƙaramar dariya Ashir ya yi kafin ya manna mishi kiss a kumatu. Da sauri Abram ya sa hannu ya ƙwace shi daga hannun Ashir yana faɗin, "My baby, mu tafi mu yi game. Na ajiye maka chocolate da sweet da yawa." Ya faɗa yana komawa inda ya taso ya zauna. Ya zaunar da yaron tsakanin cinyoyinsa. Shi ma Ashir dawowa ya yi gefensa ya zauna suka fara game. Wata ‘yar ƙaramar dariya Ma ta yi kafin ta ƙaraso cikin falon tana zaune. Sai da ta zauna sannan Kaftin ya ce mata, "Ma, me yake yi a nan kuma?" "Kamar ya me yake yi a nan? Danish fa yaron ku ne." "Na sani ma, amma kin san halin Big Bro, baya son yaron nan har cikin zuciyarsa," faɗin Kaftin. "To yanzu dole ya so shi saboda ya dawo wajen mahaifinsa baki ɗaya. Dama a yarjejeniyar da muka yi zai zauna wajensu ne har lokacin da ya wuce shan nono. Tun last year na so na je na amso shi, but suka koma Kaduna da zama. Yau kuma na je na karɓo shi, kuma sun amince ya zauna wajen mahaifansa. Don haka daga yau Danish ya dawo nan da zama." Ta kai ƙarshe tana miƙewa tsaye. Ta kalli su Abram ta ce, "Danish, mu tafi ka yi wanka ko?" Da sauri Danish ya juyo ya rungume Abram tsam yana girgiza kai alamun baya zuwa. A hankali Abram ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ma, bar shi kawai, in muka kammala na yi mishi wankan. Ok, kayansa na cikin mota na. Idan kun tashi zan shiga na kwanta. Kuma please kar ku ji mishi ciwo, na san halinku da mugayen wasa." "Don't worry ma, za mu kula da shi," faɗin Ashir. Da okay kawai ta amsa musu sannan ta nufi stairs ta haye. Tana barin wajen Talal ya ɗago kai ya kalli Kaftin ya ce, "Fayad, na lura kai ma ba son yaron nan kake ba. Ok, kenan Fayad shine sunan Kaftin?" Wani ɗan ƙaramin tsaki Kaftin ya ja kafin ya miƙe tsaye ya ɗauki laptop ɗinsa ya nufi stairs ya haye. Maimakon ya shiga bedroom ɗinsa, sai na ga ya wuce ɓangaren Ma. Da sallama a bakinsa ya shigo falon. Cikin sa'a ko ya tarar tana nan zaune tana riƙe da wayarta a kunne, da alamun kira ne take. Tana ganinsa ta saki wani ɗan ƙaramin tsaki ta sauke wayar tana faɗin, "Ni da Fahad ne, ya ce next week zai dawo, ku shirya mishi bedroom ɗinsa. Sannan ka faɗa wa Ramadan ya ce zai koma ofis ɗinsa, ya sa a gyara shi kafin ya dawo." Zama ya yi saman kujera yana kallon ya ce, "Ma, ina ga ba shawara ce mai kyau ba dawo da Danish gidan nan. Kin fi kowa sanin yadda Big Bro baya son yaron nan, duk da shi ya haife shi. Kuma kin ga gidan babu mace bare ta kula da shi. Ya kike tunanin Big Bro zai ji in ya ga Danish a gidan nan?" "In na gane, Danish yaron Fahad ne kuma baya son shi. To me yasa Ya tsani yaron da ya haifa da cikinsa. Zama ta yi gefensa ta riƙo hannunsa ta ce, "Fahad, Danish fa yaron Fahad ne. Duk yadda zai nuna baya son shi, ƙarya yake, yana son shi har cikin zuciyarsa, saboda shi kaɗai ne abin da ya mishi saura na Danish, dole ya so shi, ko don ya dinga rage kewarta. Duk duniyar nan Danish baya da wani gata da ya wuce mahaifinsa. Na dawo da shi ne nan don Fahad ya samu damar zama da yaronsa har ya saba da shi. Yanzu ma in ya yanke shawarar kai shi gidan marayu fa, kai za ka yarda ya kai yaronsa tilo gidan marayu?" Ta faɗa tana tsare shi da ido. Wata ‘'yar ƙaramar dariya ya yi kafin ya miƙe tsaye yana faɗin, "Sai na je na yi adopting ɗin shi." Ya kai ƙarshe yana nufar hanyar fita. Tashi ita ma ta yi ta shiga bedroom ɗinta don ta yi wanka. Kaftin kuma ɓangaren shi ya nufa, shi ma ya shiga ya ci gaba da aikinsa. Bari mu leƙo wani ɓangaren na labarin kuma. Gidan Barista Abid. Barista Abid babban mutum ne cikin jihar Jos, ba ƙaramin mai kuɗi ba ne, ya tara dukiya ta a zo a gani. Mutum ne mai sauƙin sha'ani kuma mai kirki. Duk wani uban kuɗin da ya tara, duk ta hanyar halal ya tara su. Duk case ɗin da aka kawo mishi ana son ya yi defending a gaban kotu, sai ya fara bincike akan wanda suka kawo mishi case ɗin. In har mutanen ƙwarai ne sannan ya yarda, in kuma na banza ne ya watsar da case ɗin. Duk irin kuɗin da za a bashi, shi ya sa ma samun shi a matsayin lauya sai wane da wane, amma dai yanzu ya yi ritaya. Yana da matansa biyu, bai yi shekara 5 da ta farkon ba ya auro ta biyun. Ta farko wanda ba su taɓa samun haihuwa da ita ba, tun lokacin da ya fara aiki yana kiranta da Hajiya, don ya kai sau 10 yana tura ta Makka saboda haƙurinta da sanyinta. Duk ɗabi'unsa ta ɗauko su saboda zaman da suka yi. Asali ma ita ce silar aurensa na biyu, tunda ba ta iya haihuwa ta zaɓar mishi mata da kanta wadda zai aura ta haifa mishi zuri'ar da ita ta kasa bashi. Bai musanta mata ba, ya amince. Daga haka ya mallaka mata duk rabin dukiyarsa ita kaɗai. Duk bayan shekaru 2 sai ya biya mata Makka ta je ta yi ibada. Ita dai wannan matar hankalinta kwance yake da mijinta, tana shan duniyarta, don ko shi Barista Abid sai abin da Hajiya ta ce mishi yake. Sai kuma matarsa ta biyu mai suna Ramatu, amma yana kiranta da Amarya, wanda suke da yara huɗu yanzu tare da ita. Na farko mai suna Nasir, wanda zai kai shekaru 30, haka kuma shi kaɗai ne namiji cikin yaransa. Sai ta biyu Karima da ke karatu a China, sai Rehan, sai autarsa Afiya da ba za ta wuce 15 ba. Suna rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya.